Tsatsaurar soyayya, ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau gashi ɗauke nake da tatsuniyar tsatsaurar soyayya. A cikin wani gari da ke gefen arewacin Najeriya, akwai wasu masoya guda biyu waɗanda suke son junansu. Suna son junansu sosai fiye da yadda mutane suke tunani. Maryama ta kasance kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana da matuƙar kyau, kana kuma Maryama dukkanin wanda ya kalle ta tana burge shi. Sannan kuma Maryama mace ce wacce ta san darajar ɗan adam. Ba ta yadda ta raina dukkanin ɗan adam ba. Sannan Maryama ba ta da wulaƙanci. Haka ko a cikin ƙawayenta suna yin alfahari da ita domin ganin yadda take gudanar da rayuwarta. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke sha'awar su yi mu'amala da Maryama, wasu kuma daga cikinsu suke son aurenta. Maryama tana da farin jini, sai dai Maryama tana da wani saurayi mai suna Aliyu. Aliyu ya kasance duk duniya babu abin da yake so sama da Maryama. Babu abin da yake so ya mallaka face Maryama. Yana son ta fiye da yadda take son shi. A tsakaninsu sun rasa gane wane ne ya fi son wani, amma kowanne yana son kowa daga cikinsu. Maryama duk kalaman bakinta tana yi ne domin ta kwantarwa da saurayinta hankali. Ba ta son wani abu ya ɗaga masa hankali ko kuma ya shiga tunanin wani abubuwa na daban. Haka kowane lokaci Maryama takan yi masa kalamai masu taushi domin ta faranta masa zuciya. Haka Aliyu shi ma kowane lokaci ƙoƙari yake ya ga ya farantawa Maryama kamar yadda take faranta masa. Haka suke gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Suna annashuwa a tsakaninsu, babu abin da yake damunsu. Aliyu dukkanin abin da aka zo aka gaya masa a game da Maryama ba zai taɓa yadda ba kuma ba zai amince ba, domin ya san Maryama ba za ta aikata haka ba. Bayan wani lokaci ƙanƙani, haka Aliyu ya fara jin wani raɗe-raɗi a cikin gari a game da wato budurwarsa Maryama, wacce ya fi so duk duniya. Aliyu ya yarda ya yi asarar komai a rayuwarsa, amma bai yarda ya yi asarar Maryama ba. Maryama ta san son da Aliyu yake mata, yana son ta sosai da sosai fiye da yadda take tunani. Dukkanin tunanin Aliyu tare da ƙudurinsa babu abin da ya wuce ya mallaki Maryama domin ta zama matarsa. Haka wani lokacin sukan tattauna a tsakaninsu, tsakanin Maryama da Aliyu, irin rayuwar da za su gudanar a cikin gidan aure idan har suka yi aure a tsakaninsu. Aliyu ya kasance yana yawan gaya wa Maryama irin rayuwar da za su kasance a tsakaninsu idan har suka yi aure. Za su yi rayuwar farin ciki, rayuwar jin daɗi da annashuwa gami da nishaɗi. Haka suke yin maganganunsu a cikin burgewa da ban sha'awa a tsakaninsu na masoyan da suke son junansu na tsakani da Allah. Bayan wani lokaci, wasu 'yan shekaru sun shuɗe, Aliyu sai ya dinga jin maganganu a sama waɗanda suke tayar da hankali kuma suke hana shi kwanciyar hankali da zaman lafiya. Suke sa zuciyarsa tana tafasa, tana ƙuna domin jin zafin abin da yake ji. Aliyu ya sha ya je ya tari Maryama akan abubuwan da yake ji a sama. Maryama sai ta gaya Aliyu cewar duk abin da yake ji zancen gaibi ne, zancen iska ne, ba gaskiya ba ne ba. Abin da za ta gaya masa shi ne gaskiya. Wani lokaci ma Maryama za ta dinga masa kalamai masu daɗi wanda za su kwantar masa da hankali, ta dinga cewa ya kwantar da hankalinsa, kada wani abu ya zo ya ɗaga masa hankali domin irin son da take masa.
To masu kallona da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zaran na ɗora. Domin hakan ne yake bani ƙarfin gwiwa da kuma ci gaba da kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban har suke zuwa gare ku da zarar na ɗora. Tun Aliyu yana yadda da maganganun da Maryama take gaya masa, yana yadda har sai da ta kai ta kawo Maryama ta so ta ƙure wato Aliyu, domin yana ganin cewar ba gaskiya take gaya masa ba. Duk da dai ya san cewar akwai abubuwan da ba gaskiya take gaya masa ba, amma saboda tsabar ƙarfin san da yake mata da irin yadda ta shiga zuciyarsa, Aliyu ko da ƙarya Maryama ta gaya masa, to yana ɗaukar wannan magana da mahimmanci, ya ɗauka tamkar gaskiya ta gaya masa. Aliyu baya son ya ga abin da zai ɓata wa Maryama rai. Dukkanin abin da ya san zai yi, wato ran Maryama zai ɓaci, zai yi ƙoƙari ya ga ya ƙi aikata shi, ko da wannan abin zai ɓata masa rai, ya yadda shi ransa ya ɓaci, amma Maryama ta yi farin ciki da nishaɗi a cikin rayuwarta. Aliyu ya kasance ko da ɗan saɓani suka samu a tsakaninsu na masoya, wato duk da dai masoya akan iya samun ɗan saɓani na ɗan wani lokaci a tsakaninsu, ko da wannan saɓanin Aliyu suka samu da Maryama, wato Aliyu shi yake zuwa ya ba Maryama haƙuri, sannan kuma ya gaya mata kalamai masu daɗi, har Maryama ita ma ta sauko su dawo su ci gaba da mu'amalarsu kamar yadda suka saba. Ita ma ta gaya masa kalamai waɗanda za su kwantar masa da hankali su kuma sa shi farin ciki. A wannan lokaci su zauna suna nishaɗi a cikin rayuwarsu. Haka iyayensu sun san alaƙar da ke tsakaninsu su su biyun, tsakanin Maryama da Aliyu. Iyayen Maryama sun san Aliyu sosai, haka dukkanin 'yan uwanta, ƙannanta da yayyanta da kuma danginta baki ɗaya sun san Aliyu sosai, domin Maryama mace ce wacce duk inda ta shiga take faɗar sunan Aliyu. Aliyu ya shiga ranta sosai kamar yadda ita ma ta shiga ran Aliyu. Haka tafiya ta tafiya, soyayya tana ƙara nisa tsakanin Aliyu da kuma Maryama. Sai dai Maryama ta fara shiga wato tsaka mai wuya, domin iyayen Maryama sun fara nuna mata wato auren ɗan uwanta wanda bata san da shi ba kuma bata saba da shi ba, kamar yadda ta saba da saurayinta wanda suka daɗe suna soyayya a tsakaninsu, wato Aliyu. Maryama ta rasa ta hanyar da za ta ɓullowa wato saurayinta Aliyu, ta gaya masa maganar da za ta fuskantar da shi domin ya fuskanci irin halin da ta faɗa ciki. Maryama ta fara shiga cikin hali na takura, halin ƙunci da rashin jin daɗi. Ba ta gudanar da rayuwarta wato kamar yadda take gudanar da rayuwarta a baya. Maryama ta shiga cikin ruɗani da mummunan tashin hankali domin tana ganin cewar ana shirin raba ta da wanda ta fi so kuma ta saba da shi, ta shaƙu da shi, wato saurayinta Aliyu. Aliyu ya shiga tashin hankali sosai fiye da yadda wato Maryama ta shiga. Komai ya daina wa Aliyu daɗi saboda Aliyu ya sa Maryama a cikin ransa sosai da sosai, yana matuƙar sonsa, baya son wani abu wanda zai zo ya shiga tsakani har ya raba su. Kullum tunanin Aliyu rayuwarsa tana cikin mummunan hatsari domin bai sanya za a yi control ɗin zuciyarsa ba saboda irin san da yake yi wa Maryama, domin yana ganin idan har ya rasa Maryama to ya yi rashin da ba zai taɓa mai da madadinsa har abada ba. Yanzu dai Aliyu yana dab da rasa Maryama domin Maryama dab da aure take, shi kuma Aliyu yana cikin rayuwa cikin ƙunci, ya rasa yadda zai sa rayuwarsa domin yana ganin zai rasa Maryama a kowane lokaci. Hakan ya sa wato rayuwar Aliyu ta taɓarɓare ta lalace. Aliyu ya daina yin komai cikin mahimmanci. Aliyu ya dawo tamkar wani sususu wanda a yanzu haka rayuwarsa ta yi rauni.
To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da bibiya ta kuma ku ci gaba da yi min sharing domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku. Masu kallo da saurare, kuna tare da ni Aminu Namu a kowane lokaci.